Lalatattun shugabannin da mun ka haɗu da su mu Najeriya. Babban lalatacce shine Muhammadu Buhari wanda ya sauka. Shine babban lalatacce. Don gara wanga ma, wanga Tinubu, Tinubun ga gara shi ma da wancan. Muhammadu Buhari ya kawo ido ya sa musu. Tun suna fashi da daddare, da daddare suke zuwa ga gari, da sun gano gwamnati komi ba ta yi musu, sai ya zan da rana ƙare suke zuwa ga gari, su yi awa 4 suna operation, su kashe wanda suke so, su ɗauki wanda suke so, su tafi cikin daji. Shikenan, ga waya, yanzu in ka yi laifi, an haka ka wurin jami'an tsaro, kafin awa 2 an yi tracking ɗin nan baka, an kamo ka duk inda ka ɓoye. Suna gano ka, amma har yau ba a gano inda 'yan fashin daji suke ba. Kuma ga waya, su bugu waya, a haɗa ka da wanda an ka kama, don ka san yana nan, don Allah a yi sauri a amshe ni, don Allah a sai da gona, a sai da gida, a kawo kuɗi, don Allah ya hita da cikin wannan bala'i. A yi sati 2 ana waya da su, amma jami'an tsaro ba su san inda suke ba, ba su iya tracking ɗinsu. Amma yau an ka ce Bello Yabo ya yi ɓamɓarama, awa 2 da sun yawa, duk inda Bello Yabo ya Ne a ranar wa'yan ga mutane. Tun ana yi wasu wurare har an ka dawo gidansu Katsina, an yi lokacin da Katsina ta fi ko abin ya fi ko ina kasancewa, kuma Muhammadu Buhari shi shugaban ƙasa, kuma ya kasa yi musu komi, kuma haka ya sauka ya basu da wannan bala'i. Don haka mai an ranar shugabancin Muhammadu Buhari? Wallahi mulkin Muhammadu bai ƙara mana komai ba illa bala'i. Mun yi Allah wadare da shekara 8 na Muhammadu Buhari. Yanzu ga Tinubu nan, ba ma ɗan uwan ba ne, mutumin kudu ne, Bayarbe ne na kudu ko? Amma di ba gani ya ba da umarni, ana nan ko dai da kissa. Don ga dukkan alama su ba da gaske suka abin ba. Yanzu misali Halilu Sububu an ce an tare shi bisa an kashe shi. Don Allah yanzu me ya kamata a yi kuma? Sai a tasan madaban nan a wace su. Kuɗi da makamai da bi a taifu su sojoji su kama a tara duk a kunna musu wuta. Abu shikenan, an kashe Halilu Sububu da 'yan ƙwarorin da aka tare da shi, shikenan ta tsaya. That is the end of the story. Sunan wata mota, end of discussion, shikenan ta tsaya. Da Allah da gaske aka wannan abu? To ba mu dai bari, ba da gaske suka yi ba, amma ba mu bari musu addu'a. Allah ka daure zukatan zo su yi da gaske. In dai Bello Yabo da asibiliyan ya san abin da sojoji kai ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba, to sun yi da sanin yadda ya kamata a yi yaƙi. Ga Bello Turji nan, na ga wani ɗan ƙundumbala yana nan, duk inda Bello Turji ya saka hace sai ya faɗi, Bello Turji ya sauka gari kaza. Bello Turji, su wane ne ya kawo ishara? Sojoji, amma har yanzu ba a Bello Turji a niyyar kamo shi ba. Iyaka sai an ƙare waɗannan abubuwa, an kashe 'yan ƙanana, sai a bar su sojoji sun kai mu zo su rama ga bayan Allah. Don haka ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni, ba laifin ƙananan sojoji ba ne. Sojoji mun sani ba su aiki sai da umarni. Inda laifi yake masu ba da umarnin, don haka masu ba da umarnin ku ji tsoron Allah. Bai kamata kuna wasa kwaikwayo da rayukan jama'a, bai kamata ba. Bai kamata ba. Yawan dai kun sani ko bakin kare bai hi Tinubu samaki arewa ba ko? To yaya kuke gani da Tinubu zai tsaya ya prosecuting ɗin yaƙin nan to its final conclusion, a ga cewa 'yan bindigar nan gaba ɗaya an raba arewa da ko ɗan arewa ya tsaya mana zaɓe ne, akwai abin da ka hana mu sake zaɓen Tinubu? Haka Tinubu ka tuha makanka asiri, zo ka yi abin da ya dace. Ku da aka kusa gare ku faɗa mishi, ministocin tsaro da jami'an tsaro, sauran jami'an, ku faɗa mai gaskiya in kuna iyawa. In ba ku iyawa kuma kuna gudun ku yi laifi, ku ɗauki maganar Bello Yabo ku tafi ku kai mai ga abin, saurari abin da Bello Yabo ya ce, ku fassara mai da Yarbanci. Amma abubuwan gaskiya akwai ɗan ciyo-ciyo. Mun san ka suna ƙoƙari, sai ka ji an ce wai an kashe wani tare da ɗaya ne biyu, akwai wani black, wai an kashe shi da ɗaya biyu. Wai yanzu duk gayyan nan wai da shi sai ɗaya biyu aka kashe. Abin is painful, akwai ciwo ga irin wannan. In ba ku iyawa, don Allah ku ba mu bindigogin mu, muna iya tunkara su, wallahi, wallahi muna iya tunkara su. An bindigogin mu, mu ce mu tunkare su. Ba wanda adda spare rayuwa, ko akwai mai spare? Kowa guda garai. To mu tahi, wanda adda rabon ganin baɗi ya gani. Ni abin da nace mu shiga dajin a yi turnuƙu, turnuƙu faɗan ibilisai. In an kai turnuƙu a yi a cakwaba da mu da su. Waɗanda sun karsa rayukansu cikin mu sun yi shahada.
Saura ɗin sai su taho su yi rayuwa mai kyau. Amma in dai haka za mu rayuwa, to wallahi in dai haka za mu ci gaba da rayuwa, rayuwa ba ta da wani amfani. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. Baka da kwanciyar hankali, iyalinka ba su da kwanciyar hankali. A zo cikin gidanka a wulakanta ka, a wulakanta iyalinka. To me amfani wannan rayuwa? Don haka in ba su iyawa su ba mu bindigogin, mu mu shiga daji. Mutum nawa ga mutane nan ɗaiɗaiku waɗanda ka rantsuwa da Allah suna iya shiga daji su tunkari Bello Turji. Kuma wallahi da gaske suka yi. Duk da yake na ga wani munafiki yana cewa wai duk waɗannan matsorata ne. To shi da ba matsoraci ba, munafikin Allah, wani ƙaton banza munafikin Allah, wanda abin faɗi yawa yawa. To Allah ya shiryar da mu. To muna roƙon Allah, ya Allah, waɗannan bayinka ne ba su gagare ka ba. In sun gagare kowa. To kaga wannan hadisin yana nuna komi girmanka, in ka zalunci na ƙasa gare ka, to ko ba a yi ma hukunci ba nan duniya, gobe kiyama hukunci na can na jiranka. Shine ya ce laula khashiyatul qawadi, ba don tsoron ramuwa ba, la auja'tuki, da na ji miki ciwo, bi hadha siwak, da wannan aswaki. Ina fatan kun fahimta. To Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Kamar yadda nace muku dai, wannan hadisi hadisi ne da'ifi, akwai majahil guda uku cikin isnadin nashi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Hisham ibn Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu annahu marra bi Sham ala unas min al-anbati wa qad uqimu fi shamsi wa subba ala ru'usihim az-zayt, faqala: ma hadha? Qila: yu'adhabuna fil kharaj. Wa fi riwayatin: hubisu fil jizya. Faqala Hisham: ashhadu la sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: inna Allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fid dunya. Fadakhala ala al-amiri fahaddathahu fa amara bihim fakhullu. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa An-Nasa'i. Al-anbat fallahuna min al-ajami yanziluna bil bada'ihi bayna al-iraqaini. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hisham ibn Hakim ibn Hizam. Wannan Hisham ibn Hakim ibn Hizam sahabi ne, yadda Allah tabbata gare shi. Annahu, cewa wannan sahabin Hisham ibn Hakim ibn Hizam, marra bi Sham, ya shuɗe a Sham. Ina ne Sham? Present Syria. Ya shuɗe a Sham, tahiya ta kai shi Sham. Ya shuɗe ala unasin, akan wasu mutane, min al-anbati, da cikin manoma. In ka ce manoma, su wane ne manoma? Talakawa, madalla, talakawa bayin Allah. Shi wannan sahabin tafiya ta kai shi Sham. Yana cikin tafiya sai ya shuɗe ga wasu mutane manoma. Wa qad uqimu fi shamsi, an tsayar da su cikin rana. Wa subba ala ru'usihim zait, kuma an zuba zaiti akan kawunansu. Zaiti nau'i ne na mai aiko, kun san zaiti. An tsayar da waɗannan bayin Allah cikin rana, an zuba zaiti ga kansu, ma'ana ana yi musu azaba. Faƙala, sai mamaki ya kame su, ko waɗannan bayin Allah me sun kai? Sai ya ce: ma haza, menene wannan azabar da ake wa waɗannan mutane? Ƙila, sai an ka ce, yu'adzabuna fil kharaji, ana yi musu azaba ne saboda haraji, waɗanda sun kasa biyan haraji. Ko zamanin mu lokacin da ana karɓar kuɗin haraji, wanda ya kasa biyan haraji ba gidan yari aka kai shi ba, ko ya gudu ya bar gari. To abin da ya faru gare su kenan su waɗannan manoman. An ka ce yu'adzabuna fil haraji, ana yi musu azaba ne game da haraji. Waɗanda sun kasa biyan harajin su ne, to su ne ana wannan azabar. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, hubisu fil jizya, an tsare su ne saboda jizya. Jizya abba su biya ba. Ya nuna kafiran amana ne kenan, ana karɓar jizya gare shekara. To waɗanda sun kasa biyan jizya su ne ana wa azaba. Faqala Hisham, sai wannan sahabin Hisham ibn Hakim ibn Hizam ɗin nan sai ya ce, ashhadu, ina shaida, la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, cewa lalle na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, inna Allaha yu'adhibu alladhina, lalle Allah yana azabtar da waɗannan, yu'adhibuna nasa, da ke azabtar da mutane, fi duniya, nan duniya.
Ina shaida da kunne na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana cewa me? Annabi ya ce inna Allah, lalle Allah, yu'adhibu alladhina, yana azabtar da waɗannan, yu'adhibuna na da ke azabtar da mutane fi duniya nan. Duk wanda ya zauna waɗannan zauna azabtar da mutane duniya, azabtarwa kun ba bisa haƙƙi na shari'a ba, kawai saboda fin ƙarfi, to Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama sai ya azabtar da su. To ina masu kama mutane babu laifin zaune babu na tsaye, su yi cikin daji da su, ga duka, ga yunwa, a ba su babu abinci, ga sanyi, ga rana in lokacin bazara ne, ga ruwa in lokacin damina ne irin yanzu, ga sauro, ga macizai, sannan ga duka, ga wulakanci na safe daban, na rana daban. Wani yana ba da labari, kullum da sai an ba su shayi. Me shayi? Buloli. In marece a ba su shayin marece, buloli. Laifin mi sun kai ake musu wayannan bulolin? Wallahi ba su yi laifin koyi ba, iyaka Allah ya ga musu ne da miyagun shugabanni. Haƙƙin suna kan wa? Yana kan shugabanni. Zai kare rayukan da mutuncin da dukiyoyinsu. To Tinubu na aikin mi? Yana zaune shi da ministoci nai da sauran gwamnoni da sauran maga'isa, ga Inspector General of Police, ga kwamishinonin 'yan sanda kowace jiha, ga jami'an tsaro, ga DSS, 'yan leƙen asiri, ga NIA, National Intelligence Agency, ga wa kuma, ga sojoji sun fi a ƙirga. Duk barikin da ka zo ga sojoji na ɗirin ɗirin wanda ka san giwaye. Ɗirin ɗirin, ba su da aiki illa cin tuwo. A tura su cikin daji. Akwai wani mobile da ya zo nan wata jiha, an yi zaɓe wata shekara, an ka ce an tura mobile 30,000 su je su kula da zaɓen. Bayan an ƙare ya zo ya ce, "Mallam, ka gani, wai akan zaɓe ɗaya shiriri ta banza, mobile 30,000 an ka tura jiha kaza." Ya ce min, "Ka gani, mobile nake." Ya ce, "Wallahi duk dajin da an Najeriya an ka tura mobile 30,000, wallahi suna rikita dajin nan." Ya ce kowa ya san da wannan. To mobile kenan fa. Mobile nawa akwai Najeriya? 'Yan sanda fari, 'yan sanda nawa akwai Najeriya? Sojoji nawa akwai Najeriya? Sun Bello Turji nawa akwai Najeriya? Su ko duk a ce waɗannan, duk bahillacin da bafillacin da aka kamo, sai ya kama an zago shi cikin kabari. Ba wanda aka kamo da kyawun siffa ba, duk iri na ne haka ga haihuwar rani. Su waɗannan 'yan firfeku, su waɗannan 'yan ƙabboli aka cewa sun rinjaye sojojin da 'yan sandan Najeriya. Don haka shugabanni, ku ji tsoron Allah, kuna wasa da rayuka da mutunci al'umma. Kuma 'yan an gama ga talakawa sai wa? Sai ku. Don haka ya kamata shugabanni su tashi su yi abin da ya kamata a yi. Tsakani da Allah ya kamata, ba ma ya kamata ba, ya zan wajibi shugabanni su tashi su yi. Amma kafin su tashi, muna yi musu addu'a Allah ya ba su iko su yi abin da ya kamata. Kuma ya kamata ku ba ya zan wajibi gare ku yi abin da ya kamata. Tare da bindigogi jama'a, tare da makamai, ba maganar Bello ya fita, maganar Allah ce. Wacce a tare da makami? Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka ku tashi kuma ku tanadi abin. Duk wani wallahi mai yin abu don Allah ɗaya ke son ya mutu bisa ga wannan hanya, don ya san in ya mutu bisa ga abin da yake don Allah, ya yi shahada, aljanna zai na. Amma duk wanda duniya yake biɗa, to bai son ya zo a kashe shi, ko ƙwarza ne bai so a yi mai. To in ya san kana da abin kashi dai, bai zuwa, bai tasamma. Don haka ina kira duk garuruwan da sun kasan bandit suna zuwa, 'yan fashin daji, su yi ƙoƙari su tanadi bindigogi. Kafin a samu AK-47, AK-49 da machine gun, a tanadi waɗannan local, a fara da su. Suna kashi ko ba su kashi? To a tanade su. Duk makami bai da ƙarami, a tanade su. Kowace shiya a rarraba, masu ƙarfi su ba da kuɗi a je a sayo bindigogi, a rarraba kowace unguwa. Ku yi musu ƙofar rago, ku bari sai sun shigo tsakiyar gari a zagaye su. Ka a bar ko guda ya hita, a kashe su duka. In ba an tashi an yi a ciko ma da su, wallahi ba su bari. In don wagga lalatattan gwamnati, wallahi ba su bari. Wayan gaba da gaske suka yi ba, iyaka dai ga abu nan dai kamar drama, kamar mina da haka dai gashi nan, wata mace ka ce mijinta kahi babu. Abu zabban takaici mallam, zabban haushi. Sojoji mallam, an mai da sojoji mata, kuma sojojin Najeriya masu training. Duk inda an ka tura peacekeeping, an ka ce Sojojin Afirka, kowace ƙasa ta kawo sojoji, zo ka bincika ka ja duk inda sojojin Najeriya su ka leading na sauran sojoji, saboda irin training ɗin da an gare su. To yau ga su an yi reducing ɗin to nothing, an maishe su banza. Wai waɗannan 'yan hirkakin Fillani waɗanda da bai ma kamata a samu waɗannan bindigogi ba, da sanda kan bugi guda sai ya faɗi, duk yunwa gare su. To su aka cewa sun rinjaye sojojin Najeriya. Wallahi ba rinjaye su, iyaka dai masu ba da umarni ne a ba su ba su ba. To Allah ya ɗaure zukatansu ba da umarnin. Ku yi abin da ya kamata, ya ku shugabanni. Ku yi abin da ya kamata, domin in mun ka yunƙuro, to in mun gama da cikin daji, mu cikin gari za mu dawowa, ku za mu dawo, don kuma kuna da hannu. Don a gara ku tashi ku yi abin da ya kamata kafin ta rikice duka. Kun ji? Kuma kar ku damu da waɗannan munafukan malamai masu cewa ai tsaro ba ga hannunka yake ba, tsaro ga gwamnati yake. To ga gwamnati yake, gwamnati zo ta yi abin da ya kamata mana. Abin da ya sa duk mai magana ya magana, saboda gwamnati ta ƙi abin da ya kamata yi. To kuma sai mu zanna ana kashe mu, ana wulakanta mu, a gargaɗa mata a sa cikin masallaci a yi zina da su. Eh? A ɗauki matanka da ɗiyanka a zo gaban uwa ake saduwa da ɗiya, gaban ɗiya ake saduwa da uwarsu. To me an ka riga mana kuma? Wallahi da wani ƙato ya ɗauki matarka gara kana lahira. Ku san da wannan. Rayuwa guda ce, ba wanda adda spare, ba wanda adda biyu. Kuma na rantse da Allah, duk 'yan bindigar duniya su taru, in na ranar mutuwar ka bace, wallahi ba su iya kashe ka. Sannan na rantse da Allah, abin da Allah ya ɗebo ma in ya ce ka ko babu 'yan bindiga, kana kwance bisa gadon matarka, wallahi ran nan kana mutuwa. To abin da mutane suka kasa ganewa kenan. Sai tsoro ya kama kana makarkata. Mutum ne irin ka, shi na ci waɗi ni ce shi ne tsoyyu, kai da tsoyyu, ya sa ka gaba. To mi a ranar tsoyunka? Shi namiji, kai namiji, ya sa ka gaba, namiji ɗan uwanka ya sa ka gaba. Ka ci kunkuru ne ka riƙe bindigan nan. Allah zai baka nasara kai, tunda shi azzalumi ne, kai ko wanda an ka zalunta, Allah na tada wanda an ka zalunta. Don haka ku cire tsoro ya ku musulmi, ba a san musulmi da tsoro ba. A ce wai 'yan bindiga, na saurari gwamnan Katsina kwanaki yana cewa mafi yawa sai ka ga su biyar ke zuwa ga gari, duk su kori mutanen gari, mutanen gari kan suna gudu akan mutum biyar da bindiga biyar. A yi haruru a yi cikinsu, su halbi wani halbi a kama su ga hannu, wallahi za a kama su. Yanzu ko sati guda ba a yi ba, wani ƙauyen Talatan Mafara nan cikin jihar.